Idan kin fasa fidda bidiyo, kin ci uwarki. Ki fitar da bidiyo.
Kin cika yar halak ce, dan ya Rasulullahi ki yi posting din wannan tsiraicin a daren yau. Idan kuma baki yi ba, ni na baki 24 hours. Idan baki yi ba, ni sai na yi. Wannan saƙon zuwa ga manyoyinmu ne masu kuɗin kasan nan, zuwa ga sanatocinmu ne, zuwa ga manya-manyan 'yan kasuwa masu kuɗi wanda suna ji idan sun kalla kowace yarinya a social media, idan ta musu su kira kawali a haɗa su. To ku zo nan ku bani kunnen ku, yau zan yi magana a kanku ne. I was shocked today in my shop. Jikina ya yi sanyi. Wani ne zai siya manpower, ya gama ciniki ya bani kuɗi na. Na ganye daɗe bai tafi ba. I was like, ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, ga matan nan za su shiga, kai ne ka hana su shiga. Saboda ka san Queen kun san Queen Sadi Skincare akwai sirrika. Ya ce mun sayyada, dan Allah ka su shiga, ina so in yi magana da ke. Na ce ina jin kai. Ce ina da damuwa ne. Na ce feel free with me, menene damuwanka? Sai ya buɗe mini WhatsApp ɗin shi, ya buɗe min wani bidiyo, sai na gan bidiyon shi, na ce subhanallahi, ranka ya daɗe, wannan kai nake kallon tsirara aikon uwarka da wata a gefe, me ya faru, me ya zafi? Sai ya ban labari wai gashi gashi ya ganta ne wane kaza ne a Abuja, ya kira ita, ita kuma da ta tafi ta je, ashe bai san ta musu bidiyo ba. Yanzu haka ya fi one week tana blackmailing din shi, idan bai bata miliyoyin kuɗi ba za ta sake bidiyo. I was like, what? Na ce mishi ka zo gidan gaskiya, ka ce mata idan ita 'yar halak ce ta yi posting ɗin bidiyon ta inda Allah ya kama ta har da fuskanta a cikin bidiyon. Ya ce min don Allah in taimaka mishi, yanzu ya kai sati ɗaya baya cikin kwanciyar hankali, baya iya ci, baya iya sha. Ni ce ban wayanka, faɗan da ba namu ba ma muna karɓar baɗanta ne ya zo gida, ɗan uwana ne, faɗan Maiduguri, babban mutum ne. Na karɓa wayan shi, na yi mata voice record, na ce ke celebrity ce, ta san ni na san ta, ta san ni na san ta, ta tsane ni a social media ɗin nan. Akwai lokacin da abin social yan hiziban nan da ya faru, ita ce a gaba ta fara, ta san kanta, ba sai na faɗa ba, kuma wanda suka san ta sun san da ita nake yi. Na ce mata ke idan ke kin cika yar halak ce, dan ya Rasulullahi ki yi posting din wannan tsiraicin a daren yau. Idan kuma baki yi ba, ni na baki 24 hours, idan baki yi ba ni sai na yi. Immediately tana online ta ji voice record din, kawai sai ta aiko ina irin da wannan abin zura ido haka. Irin shi was surprise, ta ce Sadiya Haruna, to ba damuwa, zan muku rashin mutunci. Ina yin bidiyo nan ne saboda ita, sannan ina yin bidiyo nan ne saboda manyoyi na kasanmu, ku yi hankali. Yanzu matan nan da suke runs, idan su ya rufe, they are desperate in need of money, they are desperate. Ba sa so su yi sana'a, sannan suna so su samu kuɗi a sama. To yarinya, bari ki ji in gaya miki, duk namiji ko yarinyar da kika ganta da kuɗinta, wahala ta sha, ko kuɗin jini ne, wahala ta yi, ba a samu kuɗi a banza. To ina yi bidiyo nan ne saboda manyoyin mu, ku yi hankali. Yanzu mata bidiyo suke yi, ku yi hankali. Sannan ke kuma in kin cika yar iska, daman na baki zuwa daren nan ne, idan baki ba na ce miki zan yi. Kuma idan baki ba, ki tabbata kafin 24 hours ɗin nan ki je ki goge bidiyon nan, ki bashi haƙuri, saboda Allah ya tona miki asirin ki, har da wannan katon fuskan ki kaman kashin asuban nan ya fito.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Kamar dai da kuka sani, taku ce Teemah Makamashi, jakadiyar FKD. Na zo da ɗan wani tsokaci ne akan wata ƙaramar mara kunya fitsararriya wanda duniya ta san cewa ni dodanta ce. Sannan na ji tana wani abu, mutane sun tuttura min, suna ta tura min wasu videos, wai wata 'yar hau ta ce za ta saki video, mutanen duniya duk mutanen gari sun ɗauka da ni Teemah Makamashi take. Ni ba da ni take ba, ta san ni dodanta ce. Idan kuma da ni take, in ta fa ke in kin fasa fidda bidiyon nan, kin ci durin uwarki. Ni na ɗaya bana mu'amala da fasikoki. Fasikai ba abokan yawo, ba abokan mu'amala na ba ne ko yawo na ba ne. Ke ma akan irin abu haka muka rabu da ke, ba faɗa ba komai, tunda muka shirya muka zo muka rabu da ke. Na ɗaya, mutanen ma maganin su manyan mutane da ba su san da suwa za su yi mu'amala ba.
Idan kin fasa fidda bidiyo, saboda mutanen gari suna ta mun waya, wasu su turo min, nace a daina, I stopping, bana so a daina turo min, dan ni ba da ni take ba. Idan kuma da ni take, idan ta fasa fidda bidiyo, kin ci durin uwarki. Ba da ni take ba, dan ni na ɗaya bana fasikanci, bana iskanci. Duk da mutum ba shi zai saidi kanshi ba. Ban ce 100% ni mutuniyar kirki ba ce, amma daidai gwargwado ina kwatanta kare mutunci na. Barantana a zo a yi zubarwa da wani ɗan adam mutunci, wani wai babban mutum. Idan kin fasa fidda bidiyo, kin ci uwarki, ki fitar da bidiyo. Sannan mutane ba ku sani ba, ai case ɗinsu da wanda suke case, wanda ta ɓata mishi suna, wai ya sa mata HIV, ya sa mata waye waye ɗin nan. Case ɗinsu next month on 12 za a yanke mata hukunci. Shi yasa take neman abokin mutuwa. Ba da ni zaki ba. Wallahi ni ba ni da abun kunya. Yau tun da muka fara faɗa da ke, na ta posting abubuwanki. Da ina da wani abun faɗa ko abun kunya, da kin daɗe da sakewa, tunda ke baki san mutunci ba, baki san amana ba, baki san inda yake miki ciwo ba. Ke kina da abun kunya, kuma voice ɗinki ana da shi. Ni ba da wannan lokacin. Kina ga Instagram ko wani social media ma, abubuwan da yake gabana iya gabana, ban da lokacin hawan su. Kin gane, kullun girma ake yi. Ta ɗauka ta zo ta ce ta ga yara suna shirmansa a social media, tana so ta yi suna. Dole sai kin rabu da mutum zaki suna? Na ɗaya, kin yi suna da Teemah Makamashi. Kin zo don a saki a cikin case ɗin yaran nan da suke 'yan Saudiya da 'yan nan Najeriya. Kin zo kin shiga case ɗin, kina ambatan sunayen 'yan fim. Dole sai kin yi suna, kin ga an manta da ke, kina so ki da a san ki a social media. Dole sai kin rabu da sunan da 'yan fim. Kin kira Hafsa Idris, kin kira Maryam Yahaya, kin kira waye. Dole.
Ni ce taku Sayyada Sadiya Haruna. Jama'a, ga magana da ɗumi sa. Tun fa ba a yi 24 hours ba, mara kunya ta zo ta ba da haƙuri, ta yi zawo da daddaren jiya, ya fi a irga, wai wallahi tallahi ba laifinta ba ne, sharrin shaiɗan ne. Shaiɗan na barci ana mushi sharri. Okay, fine, mun ji sharrin shaiɗan ne, nobody is above mistake. We are learning every day by day. Yanzu dai ta inda muka gama da wannan mara kunya yar hau shine ta yi voice record, ta ba ma mutumin haƙuri, sannan ta ce mishi wallahi tallahi ta yi deleting, ta ma yi delete all a wayanta. Muka aje evidence ɗinta na record ɗin nan da ta yi, muna nan tare da shi, muka sa su a hard disk. Muka ce ko da bayan shekara 100 ne aka gan bidiyon nan ya fita, wallahi sai kin raina ma kanki wayo. Mutane da yawa za su yi mamaki, sai ya da me yasa ba za ku kai maganar nan gurin hukuma ba ko menene? Mama na, baba na, baɗala aka yi. Shi kan shi ma in ba dan ya gani am a very straightforward person ba, bai san ma wa zai kai kukan shi ba. Wallahi I'm telling you people, ai tun da ita ma ba ta police ta zo ba, mu ma ba ta police muka zo ba. Sannan mu ba ma binta da sharri, ita take bin mu da sharri. Babban mutum ne dan Maiduguri, ta ya zai fara zuwan station a yi maganan nan? Amma dai yanzu mun aje evidence ɗin mu, ko da bayan shekara 100 ne bidiyon ya fita, my sister, za ki rena ma kanki wayo. Kuma daga yanzu shine final irin talk tsakanina ni da ke. Amma fa idan kika kuskura kika yi bidiyo kika ambace sunana Sayyada Sadiya Haruna, yarinya, za ki rena ma kanki wayo. Kin san kin mun da na ƙyale, amma yanzu ba zan ƙyale ba. Kuma ko yanzu ma baby ne yana stopping ina, yake cewa na fi ki ta ko ina, sannan sana'an gabana ma ya ishe ni. Amma yanzu wallahi yarinya kin yi kaɗan. Kamar yadda kika kira sunana a baya a case in yan Hizba, ko ha kika kira ni Sadiya Haruna. To dan Allah yanzu idan kin haihu, idan ke yar halakce, idan kin cika ke yar tasha ce da gaskiya, ki kira sunana. Kada ki manta, a lockdown ina da voice record ɗinki sosai wanda muke tsakanina ni da ke, wanda kike ce min mu dinga zuwan runs, muna haɗa ma, muna yin bidiyo ma babban manyan mutane, bayan mun tafi mu je mu yi blackmailing ɗinsu mu samu kuɗi. A hakan ne sauran mutanen na kuma suna samun kuɗi. Na nuna miki ba zan iya ba. Maganan gaskiya kenan. Farko na so kaman za a yi, amma daga ƙarshe na nuna miki ba zan iya ba. To ban rufe asirin kaina ba, balantani asirin wata shegiya banza Fasika irin ki, eh, ban rufa nawa ba tukuna, naki zan rufa? Mutumiyar da take so ta gan bayana a koda yaushe, mutumiyar da ita da bakinta ta gaya min, ta ce wai sun taba zuwan gurin malami sun kai sunana, wai ko da daidai da zanin daurawa ko kar in samu. Ta yi roke ni, kuma at that time na yafe mata. Kuma ko yanzu da nake muku magana, magana ne ya kawo magana, amma wallahi ne ya na yafe mata, shi yasa na ci gaba. Dukkin manta da wayannan abubuwan nan. Abin da yasa nake gaya wayannan abubuwan nan, na san ke jaka ce, baki je makaranta ba, maybe kin manta. To kar ki manta, Sadiya Haruna na nan da abubuwanki da voice record ɗinki da mu'amalan da muka yi da ke a lockdown a Tahir Hotel. Kar ki manta akwai su. Ban rufe nawa ba, balantane na wata shashasha irinki. Kada ki bari a baki labari, kada ki bari a baki labari. Ki kalla bidiyon nan da kanki, ki ma kanki faɗa. Mu mun riga da mun gama magana da ke, kuma mun riga da mun gama magana da shi. Wannan shine final video ɗina. Amma jama'a, kada ku manta, na gaya muku idan ta ambace sunana za mu yi mutuwan kwasko daga ni har ita. Na rantse miki da girman Allah, saboda kin zalunce ni matan nan. Abubuwan da kika min, wallahi Allah ne kaɗai zai saka min. Na barki da Ubangiji. Kuma duk abin da na faɗa a nan gurin, idan na miki sharri ne, Ubangiji Allah kada ya ban abin da nake so duniya da lahira. Ke waye da zan miki sharri? Wannan shine last video ɗina akan maganan nan. Amma idan kin haihu ke yar halakci, dan Allah ki kira sunana, sai mun yi mutuwan kwasko.
Jama'a, don Allah ku ce ma baby ya ƙyale ni in yi magana. Ni abun nan yana bani sugar, e dey sweet me. Shegiya yar how. To wa ya gaya miki Borno Gabas? Ke kira sunana, na ce miki za mu yi mutuwan kwasko. This time around I come with my full chest. Yar Balajiya'u. Okay, bari in fara da farko. Kin yi maganar shekaru na, kin ce I'm always saying I'm 26 years old. Yes, I'm so proud of my age and I'm doing well. That's why I always say my age. People that are not doing well su ne ba sa faɗa shekarunsu. Mama na, kina so ki san menene I'm doing well? Yarinya mai 26 years old tana da shago a Kano da Maiduguri. Yarinya mai 26 years old ta riga ki ziyartar ma'aikin Allah, kuma ta je with pure mind. Ke ban san zuciyanki ba, ko da me kika je, ko ki je kin kara rokan Allah, Allah ya kara miki kwastomomi ne, ban sani ba, Allahu a'lamu. Yarinya mai 26 years old tana da yarinya na Khadija mai shekara 8. Yarinya mai 26 years old tana da gidan kanta a Kano, ba haya nake yi ba. Yarinya mai 26 years old tana da galaka, wato GLK, ni na siya da kuɗi na. Ban lashe ta kashin kato ba tukuna aka ban mota, gumina ne. Yarinya mai 26 years old tana gina wa iyayenta mansion a garin Maiduguri, and I will post it soon, insha Allah. Yarinya mai 26 years old rai ya kai 40 sun yi depending a ƙarƙashin ta suna ci. Masu mun aiki a shagona na Kano guda shida, waɗanda suke mun aiki a gidana guda biyu, mai gadi da mai aiki. Follow to wanda suke mun aiki birikiloli, follow to wanda suke zama mun a shago. So I means a lot a duniya nan ma mutane. So Allah ba zai bar azaluma munafuka ba irin ki ci gallaba a kaina mama na. Na gaban yayin gaba, na baya sai labari. Okay, so mu ci gaba ne da faɗa progress ɗin yarinya mai 26 years old ko a tsaya a haka? Jama'a, ku yi magana, this thing dey sweet my body wo. Hey! Allah na gode maka da ka nuna mun bayan da makiya fiya da sama da jakan nan. So ani yarinki ya bi ki mama na, ni bana nufe ki da sharri, wallahi ina miki fatan alkhairi. Amma duk abin da kika kula mun, wallahi talla, saboda Allah ya san zuciya na, ki shuka daidai inda zaki ki girba, saboda Allah zai mayar miki zuwa kanki. Kin ji ko? Kuma zan faɗa, zan kara nanatawa, yarinya, idan kin cika shegiya, ki kira suna na, ki yi bidiyo kamar inda kika yi a baya. Na rantse miki da son da nake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mun yi mutuwan kwasko da gani har ke a Instagram ɗin nan. Ban rufe na ba, balantane in rufe na wata shegiya irin ki. Sannan abu na ƙarshe, kin zage durun uwana, kin zage ubana, ni ba zan zage ki ba.
Abu na ƙarshe shine zan gaya miki, wato masoyina ya yi magana akan ire-irenku, ya ce duk wani bawa da ya zage iyayen wani kuma mai shin bai rama mishi ba, to tamkar ya zage iyayensa kai tsaye ne. To mama na, aje a ba ma baba da mama haƙuri, in ma ana zaman lafiya da su kenan. This thing dey sweet me. Jama'a, I can't wait asuba yayi in je in yi kashi ya fito bangwal bangwal.